Sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Shi ya tabbatar ba su san me yake faruwa a gidan. Wani gate ya kalla, "Hafiz, kira mini Sufiyan." Cikin sauri wanda aka yi magana da shi ya yi abin da ya ce. Wayar ya miƙa masa bayan an ɗaga. "Yallaɓai," aka ce. "Sufiyan, ka shirya mini jirgi zuwa Germany kafin 8 na dare. Zan turo kawuna, kuma ka yi magana da asibitin nan na fata da ƙashi." Cikin sauri ya ce, "An gama." Kashewar ya yi ya miƙa wa Hafiz, sannan ya kalli Kawu Sabo kawai ya ce, "Salman, kaga doctors?" Da sauri aka girgiza kai aka ce, "Ana kiran likitocin." Da azamar suka zo don an faɗa musu ɗan gwamna ne ya zo. Ƙala Mansur bai ce musu ba har suka gama magana da Salman. Yana jin sun gama ya sa kai waje, bin shi da kallo kawai suke ba tare da sun san waye shi ba a wajensu da ya kira shi da kawunsa. Har Salman zai wuce ya dawo, "Baka gane shi ba ko?" Kai Kawu Ɗan Asabe ya gyaɗa yana goge hawaye. Murmushi Salman yayi, "In ka iya tuna wanda ya je har gida ya aurar da ‘yarku Mansura." Da sauri Kawu Ɗan Asabe ya kalle shi alamar ya gane kenan. "To shi ne wannan, kuma ɗa ne a wajen ɗan uwanka wanda ka fi kowa sanin duk ahalinku babu mai ƙashin arziki irinsa." Fashewa da kuka suka yi, Salman ya wuce. Yana a haɗa komai kafin lokaci yayi za su turo a ɗauke su. Bilki ce ta bi su da gudu ta riƙe masa hannu, "Don Allah ka yi haƙuri." Girgiza kai yayi, "Kar ki damu, babu komai naki a ciki." Sakin shi ta ya wuce yana cewa, "Wanda ya bari a nemi abinci a basu su ci." Kawu Ɗan Asabe kuka yayi ta yi, wai wannan attajirin ɗan Balarabe ne dama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce ta ɗora wa kai abin da zai dame shi. Yanzu duk hasada da asirin da suke masa, su da 'ya'ya wajen 10 shi da biyu, amma nashi ne masu arziki ashe. Zaba'u kam ai ta mutu wajen don ta kasa kuka kuma ta kasa magana. Bilki ce ta dawo hannunta fal da kuɗi. Gado-gado ta yi ta bi tana ajiyewa tare da faɗa musu waɗanda suka zo ne suka ce a basu. Godiya da shi albarka aka yi ta musu tamkar suna wajen. Tunda suka shiga mota Mansur ke istighfar yana jinjina wa baiwar Ubangiji, wato mutum ba a bakin komai yake ba sai tsabar iskanci da wulaƙanci. Yanzu a kalli wannan mutumin a faɗi abin da ya aikata a ce kuma ga halin da yake ciki, to baya jin akwai wanda zai tallafa musu. Ashraf ne ya ce, "Ya Allah, kar ka hukunta mu da laifukanmu, ka yafe mana. Mansur, ina da na sanin abin da na aikata a baya." Dafa hannunsa idan su biyu ne a bayan. "Ka kwantar da hankalinka abokina, ai kai kayi nasara da ka gane gaskiya da wuri kuma ka bi ta. Insha Allahu muna maka kyakkyawan zato Allah ya yafe maka kuma ba zai hukunta ka da abin da ka aikata a baya ba." Lumshe ido yayi, "Allah ya dube mu abokina." "Amin," suka ce har direban. Layin suka shiga, nan da nan waje ta cika ana ta leƙe. Bala ne ya fito a gidan kawai suka haɗa ido. Saurin komawa cikin gidan yana faɗin, "Ga Mansur nan, ga Mansur nan." Umma da ke waje ta ce, "Kai Bala." "Allah Umma." Shiru ya sakamakon sallamar da suka sako kai. Amsa musu Umma ta tana, "Sannun ku da zuwa." Umman Kabir ce ta fito a ɗaki tana faɗin, "Ga ɗan albarka, ga ɗan albarka." Dariya ya saki, "Kai Umma, to me zan ci? Ai tun kafin na san waye kai na raɗa maka wannan suna na ɗan albarka. To shiga kai kaɗai tunda kai kaɗai ne ɗan albarkar." "A'a a haba ƴan albarka," Umman ta sake faɗa. Dariya suka yi. Mansur ya ce, "Na rasa me yasa kake kishi da ni Salman." An yi ɗin kwafa Mansur yayi, "Za mu haɗu ne. To in kun gama surutun da babar taku sai ku shiga," Umma ta faɗa. Sun koyar da kai suka suna sallama, inda ta nuna musu suka shiga. Sun sha mamakin yadda ɗakin yake fes amma babu komai sai katifa da ƴan kwanuka. Shimfiɗar da ta musu suka zauna kamar wasu ƴan yara. Layi aka fara yi ana gaishe su, sannan Umma ta shigo. Ƙara rusunar da kai suka yi suna gaishe ta. Cikin fara'a ta amsa musu, sannan ta ce, "Baban ya fita amma yanzu zai dawo." Sallamar sa ce ta katse maganar ta ce, "Gashi nan ma." Shigowa yayi suna amsa masa sallama. "Sannun ku da zuwa, su Salmanu ne?" "Mu ne baba." Waje Umma ta bashi ya zauna, gaishe shi suka yi amsa cike da fara'a. Shiru suka yi, kowa yana sake-sake. Muryar baba suka ji yana magana, "Mansur, ka kyauta kenan abin da ka yi wa babanka. Baka ga yadda hankalinsa ya tashi ba, kar ka kuma yin irin haka. Matsala a tsakaninmu take ba a tsakaninku ba. Ni ban ce dole sai ka kula ni." Baba ya katse shi muryarsa na rawa, "Ka bar wannan maganar, in kula ka ai dole na, saboda kai kana nan waɗanda suke da alhakin abin da ka yi Suna can Allah ya kama su. Ni a wajena komai ya wuce. Masha Allah, to Allah ya yi muku albarka. Amin, suka amsa. Sun jima a gidan kafin su fito za su tafi, yadda suka yi cirko-cirko ne ya taɓa zuciyarsa. Mayar da numfashi ya yi kawai ya musu sallama suka fita. Fitowa Baba ya rako su har suka bar layi. Sai da ya koma gida sannan ya ga ana shigowa da kaya. Abinci ne, atamfa ce, shadda ce, komai dai na daɗi da na amfanin gida. Haka aka yi ta shigowa da shi. Da sauri Baba ya fito amma ba kowa. Sai wannan 'yar kwantena da ta kawo kaya. Albarka ya saka musu ya koma ciki. Yau dai an yi babu kaka domin ta tafi gida kwana 2 kenan. Mansur, ya za a yi da gidan nan ne? Suna cikin damuwa fa. Na gani Salman, gyara zaman waɗannan su ji daɗi. Salman, sai an raba su da Baba sun daina ganin shi. Amma muddin suna ganin shi ba za su iya sakar jikinsu ba. Haka ne, to me zai hana? Akwai gida can kusa da Abban Farisa, a maida shi can sai su zauna tare da ita ma Umma za ta ji daɗi. Salman kenan, wannan baban naka fa matansa uku. Au, na manta fa, amma duk da haka Umma gida daban za ta zauna. Ita ta faɗa maka za ta yarda kuma fa haka ne, amma mu je mu yi shawara da mama mu je ko ma mu wuce daga nan. Direct can suka wuce, amma shawarar mama ta shan bamban da tasu, domin cewa ta yi tunda Allah ya hore masa to yayi irin abin da Abba yayi. Na'am suka yi da maganar, suka ce sun san yadda za su yi. Bayan sun dawo ya je ya samu Abi ya gaya masa shawarar da suka yanke. Allah ya maka albarka ɗana, komai ka faɗa ya yi daidai, kuma in ana son wani abu a zo a karɓa, ni ma zan bayar. Godiya da addu'a Mansur ya masa domin ƙimar Abi ta ƙara ninkuwa a wajensa yanzu. Ni kaina na yi farin ciki da haka, da murna ta na kira Farida na bata labari, ita ma addu'a da saka albarka ta yi ta masa. Kwana 3 kuwa an da gargaji suna mai cike da dangi da 'yan uwa. Mansura ta yi kuka kamar me, domin har 'yan Nijar sai da suka zo, ashe kaka su ta je tattarowa. Ganin irin wannan dangi na Mansura ya ba kowa mamaki. Gaskiya ne da ake cewa idan Allah ya maka arziki to ka duba yawan danginka, domin saboda su aka baka ba wai don ka ci kai kaɗai ba. A cikin wannan lokacin Mansur ya san me ake kira da kuɗi, ya san me ake yi da kuɗi, kuma ya san ya ake kisan kuɗi, sannan ya san amfanin kuɗi, kuma ya san daɗin kuɗi. Su kansu su Salman abin ya shiga kansu, sun ji daɗin yadda Allah ya yi da abokinsu. Ni kam ina gefe sai auna nawa nake, bai sani ba. Haka zalika Anti Mansura, dukkan alkhairin da take samu tana tarawa, yanzu ne take aiki da shi, domin bata bar gina wancan gidan ba, dan ta ce tabbas sai dai Kawu Sabo ya zauna a nan shi kaɗai. Amma abin da yake bayar da mamaki shine babu Kawu Sabo, babu Kawu Ɗan Asabe, an rasa me ya faru. Shi kuwa Baba cewa yayi duk ma inda suke in suka gama ne za su dawo, dan shi Baba bai san me ya samu Kawu Ɗan Asabe ba. A cikin wannan rintsi ne azumi ya sawo kai, kuma a yadda nake muka tattara muka bar ƙasar. Su mama dariya ma muka basu, Abi da Abba suka ce a bar mu mu huta, ai mun yi ƙoƙari ma. Salman na jin an goyi bayan mu, shi ma ya tattaro ya biyo mu. Da yake biyu ba sa abu, to mu ukun ne dai yanzu a wannan tafiya. Gida da ƴan uwa kowa ya zauna lafiya, dama menene duniyar. Bayan wata 3, yau wata 3 da kwana 5 da tafiyar mu kenan, kuma yau ne muke dawowa, domin mu ne dawowar farko daga aikin haji. A ranar da muka dira a washe gari ne tarewar gidan su Samansal. Kowa ya yi farin ciki da dawowar mu, amma me Asabar aka tashi da cikina na son zuwa duniya. Asibiti ya ɗauke ni ya kai ba tare da kowa ya sani ba. Lafiya lau na haihu, sannan ya kira Salman ya gaya masa ba tare da ya gaya wa kowa ba. Farida ya tasa ya gaya mata, a'a ta ce wasa yake, amma bari ta kira Anti Mansura. Ita ma ce mata ta yi bata sani ba. A taƙaice dai sai da Farida ta karaɗe kowa da kira, amma ya ce bai sani ba. Baba ne ya kira Bala ya ce bai duba masa wai Farisa ta haihu ne, wayarsa ya sa ya kira shi ya ce masa eh. Cikin mamaki Umma ta ce amma dai wannan yaron shi ya fara zuwa duniya ba Mansura ba, domin komai na 'yan fari yake yi. Dariya Baba yana kiran Abi da wayarsa da kansa. Bayan sun gaisa yake masa magana Farisa ta haihu. Cike da murna Abi ya ce amma dai Mansur kwai ɗan fari. Haka dai ummansa ta ce. Sallama suka yi. Nan da nan maganar haihuwar ta watsu. Ni dai ina ɗakin hutawa daga haihuwar 'ya'ya biyu ga su nan Mansur da Mansura. Ba ƙaramin mamaki kowa ya yi ba idan ya zo ya ga yara har biyu. Abi da Abba kam rasa bakin magana suka yi. Iyayen jarirai kuwa duk sun ruɗe, haka ƙanne. Asibiti kam waje Ami Muktar yayi ya ce a maida mu dan abin namu ba na Wasa bane. Samansir kuwa kamar wani baƙo haka ya koma. Ko me ake yi yana dai kallo amma baya magana. Dan rabona da shi ma yau kwana 3, domin baba ya ce tariyar sabon gida sai ranar suna, kuma a gidan za a yi wannan suna mai kafaffen tarihi. Baba da su Umma kaya ne suke siya na barka kamar ba da kuɗi suke siya ba. Haka zalika 'ya'yan gidan ma, Isiya, Bala da dai duka 'yan matan nan amaren sabon gida, dan saura sati 2 bikin tariyar ta kama. Umma ke aikin dafawa baba abinci, ta ga ana shigo da kaya. Tsayawa ce tana kalla har masu kayan suka biyo baya. Zabba'u a gaba, sai kawu ɗan Asabe mai dogare da sanduna masu kyau kamar ba na masu koyon tafiya ba. Cike da mamaki Umma ta ce, "Ɗan Asabe, dama kuna nan muka karaɗe duniya da neman ku." Jin ta ce suna neman su kawai sai ya faɗi a gabanta ya fashe da kuka, wanda dama ita hakimar tasa ta fara tunda suka sauka a jirgi. "Ka daina kuka mana, me ya faru da kai ne?" Jin Umma ta ambaci ɗan Asabe hakan ya sa kowa fitowa, ciki kuwa har da kaka. Kowa tsaye ana mamakin ganin su, su kuwa su Asiya 'yar uwarsu suka kama suka rungume suna kuka. Cikin kukan nadama kawu ɗan Asabe ya ba su labarin kaf abin da ya faru tare da neman yafiyar Umma, don wallahi saboda azabar rayuwa har roƙon Allah mutuwa ya dinga yi. Murmushi Umma ta yi, "Ai ni na jima da yafe muku, domin ni ma ina son Allah ya yafe mini abubuwan kurakurai da nake masa." Umman su Asma'u ce ta matso tana tambayar sa, "To Sabo fa?" Cewa bai sani ba, dan tun daga ranar bai kuma zuwa inda suke ba. Baba da yake ɗaki yana jin komai ne kawai yayi murmushi yana gyaɗa kai, domin shi wannan duniyar da abin da ke cikinta sun daina burge shi. Shi yasa duk yadda Allah ya mayar da ɗan nasa baya jin akwai rayuwar da ke masa daɗi sama da ta ya zauna a haka. Kuma yana ƙara shi wa Mansur albarka da yi taimako bisa ga Allah, bai tsaya rama mugunta da mugunta ba. A tsakar gidan kuka sosai iyalan Sabo ke yi kamar an ce musu ya mutu. Da daddare ana zaune cikin jimamin rashin Sabo, sai ga mahaukaci ya faɗo gidan riƙe da wani katako yana cokalawa, domin da alama nashi da yatsun ƙafa ne, kuma ga ƙafar an naɗe ta da wani tsumma. Zabura kowa zai gudu, amma sai suka ji Umman Kabir tana faɗin, "Ikon Allah, Sabo." Kai ya ɗaga ya kalle ta, fuskarsa ta kalla, kai kana ganin sa kaga mahaukaci, dan gashin kansa har irin dada ɗin nan yayi saboda dauɗa. Fuskarsa kaf ta yi gashi buzu-buzu, bakinsa yayi baƙi ƙirin. Zagaye shi aka zo aka yi, amma an rasa wanda ko taɓa shi zai yi. Isiya ne ya shigo ya gansu kamar zakaru. "Lafiya, waye wannan? Ku kore shi mana, baba ne fa," cewar Asma'u. Zagayowa yana ƙare masa kallo, kawai ya fashe da dariya. "Kawu, gidan mahaukata aka kai ka ne? Daga can ne ma suka zo suka jefar da ni kuma na rasa gida." Jin ya iya buɗe baki yayi magana sai ya shiga shafa bakin nasa, domin tun ranar da suka ɗauke shi bai kuma iya ɗaga harshensa ya ce uffam ba. Girgiza kai Isiya yayi, "To Allah ya kyauta." Ya yi wucewarsa ya bar su nan. Sai da baba ya shigo ne ma sannan kowa ya dawo a hayyacinsa. Cike da mamaki ya fara masa faɗa, yana kuma tunanin anya ba masu satar mutane suka sace shi ba, dan kama sak yake da wanda ya yi gudun shekara guda. Fashewa da kuka kawu Sabo yayi, ya shiga faɗin irin wahalar da ya sha a gidan mahaukatan nan. Allah ya kyauta ya masa, ya wuce yana, "Sai ka gyara jikinka ai." Baƙin cikin yadda aka nuna masa a gidan ne ya sa zuciyarsa wani irin amsawa, domin Aisha mahaifiyarsa bai ishe ta ko kallo ba, ballantana sannu. Ido da ido ya ga Zabba'u, kenan ɗan Asabe yana nan amma bai fito ba dan ya ji zuwansa. Faɗuwa yayi a wajen cikin ɗaukewar numfashi. Shigowar Bala ce ta kawo taimako, aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Take aka yanke masa yatsun nan biyar domin sun lalace, har ma jikinsa ya fara zagwanyewa. Bayan an gama yi masa komai ne aka kwantar da shi. Babu yabo babu fallasa ake zuwa wajensa, amma ba mai zuwa yau gobe ya dawo. Baƙin ciki dai kawu Sabo yana shan sa. Juma'a ce ta kama ranar suna kuma ranar komawar su Baba Sabo gida. Jin an ce wannan tsohon gidan da aka gyara kawu ɗan Asabe ne zai zauna, yasa baba gyara zama ya ce tunda ba duka za a tafi ba to ya fasa zuwa. Ai cikin sauri aka nemo Mansur suka tattaro kansu, har da ni mai jegon da Anti Mansura da Sajida da Amma Muktar muka zo ban haƙuri. Dariya baba yi, ashe dai shi ɗin ɗan gata ne bai sani ba. Duka wannan jama'ar na lallashi ne, cewa yayi in dai zai tafi ya bar wani a nan to ya fasa tafiyar. Mansur ne ya ce, "Baba, in 'yan unguwar duka ka ce da su zaka tafi, mu ba mu da matsala." A'a mai hankali. Dariya Aka kwashe da ita. Daga nan muka ɗauko baba. Dama kaka ita ta zaɓi zaman gidan malam akan wannan domin tana son mancewa da abin da ya faru, duk da ya fi kafa dubu take cewa umman ta yafe mata. Tamkar shugaban ƙasa ya shigo gari haka muka yi wa titi ƙawanya da motocinmu ba na wasu ba, domin ko mota ɗaya ta wani babu, ko da kuwa ta Salman. Gidan fal da mutane muka shige shi, su Farida ce kan gaba, ga Mubina, ga 'yan kamfani su Munira, Aziman Ashraf da su Ashfa, mutanen gidan gwamna kaf, su Nabiha ma dukkan su har da mamansu, ga su mama da zuri'ar gidanmu duka, ga ƙannensa su ma, musamman Bala da matarsa. Kowa yana nan a nan wajen, kuma kowa ka kalla a shirye yake cikin shigar ƙawa don nuna farin cikinsa akan wannan suna na Mansur da Mansura. Wanda ni ce nan na zaɓe shi domin halarcin suna Mansur a gare mu ya wuce duk inda ake tunani. Baba da Malam kuwa suna cikin farin ciki sosai. Kawu ɗan Asabe dai ya zama ɗan kallo domin babu mai tankasa. Kawu Sabo da matansa biyu suna can asibiti, ba su san wainar farin cikin da ake toyawa ba. Ba ma ya Umma da Umman Saude, domin a wannan rana Malam ya yi wa Saude da Ni'ima mazaje, wanda ya ce sai a ranar za a gani. Haka zalika ma Abi ya yi wa Yasir mata da Nazifa, wanda babu mai ko musu a cikin 'yan uwa ko ɗan a nuna ta taɓa aure. Abba Hassan da Abba na kuwa kamar wani abu bai taɓa faruwa a tsakaninsu, shi yasa a gaban kowa Abba na ya yi wa mama da momi jinjina bisa namijin ƙoƙari da suka yi wajen ganin kowa ya zauna lafiya a wannan sabon zama da aka sake. Farin ciki dai da wannan ahali ya shiga abun a kwatanta ne kuma abun koyi ne. Hajiya Umma, mahaifiya ga Mansur da Mansura kuwa, ta zama wata irin babba domin juriya da ta nuna a rayuwarta wadda ba kowa ne zai iya ba. Mai girma gwamna ya ce banda mace ce ita, to tabbas da ita za ta gaje shi, saboda duk rintsi da gidansa ya shiga bai nata ba, kuma duk ƙarfin zukatan mata da ya gani bai gaya nata ba. Shi yasa a gaban kowa Mansur ya sunkuya ga ƙafafunta tare da kama hannun Safwan da suka dafa, domin su ne maza masu ƙafa a tsaye a zuri'arta. A wannan rana ne ummanmu Maryam ta yi kukan rashin nata ɗan, wanda ya tabbatar ko baya auren Mansura to tabbas zai yi farin ciki idan ya ganta a wannan ɗaukaka. Matan gidanmu ma a gaban kowa suka riƙe hannunsa suna roƙon ya yafe musu abin da suka masa. Dariya ya musu yana cewa iyaye ba sa buƙatar neman yafiya a gurin ɗansu, don haka ya yafe musu. Wata 'yar dirama muka kalla tsakanin Anti Mansura da Anti Sajida, domin a gaban kowa ta ce ta yafe mata domin ya mata abubuwa da yawa ba tare da sanin ta ba. Cewa ta yi ai ta san akawun namba ɗinta, to ta ba ta haƙurin ta nan. Dariya aka yi ta yi, kai baka cewa wannan abu da ke faruwa ba shirya shi aka yi ba. Doguwar addu'a malam ya ja wadda sai da ta saka kowa kuka, sannan ta samar da natsuwa a zukatan kowa. Gefe na ja mijina na sunkuya a gabansa tare da dafa ƙafarsa, kai mini wata alfarma, ko da bayan raina zaka ci gaba da kula da iyayena. Kaina ya dafa, na miki alƙawari Farisa. Ihu muka ji a kanmu, Hamza da Hamzan da Ramadan suna mana hoto tare da kawo yaran. Na ɗauki Mansura, ya ɗauki Mansur. Daga nesa Abi ya ɗaga hannu ya dubi sama ya dube mu, alamar mu yake wa addu'a. Mai sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen karanta muku wannan littafi mai taken Masu Kuɗi. Da fatan kun ji daɗin yadda littafin ya zo gare ku. Alkhairan da ke cikinsa Allah ya haɗa mu da su, kurakuran da ke ciki Allah ya yafe mana. Fatan alkhairi ga wanda suka bibi wannan littafi tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Da fatan za ku yi amfani da darussan da ke cikin wannan labari. A madadin jagoran shirin Zainab Abdulrahman mai agogo, sai wanda ya tallafa shirin ya zo gare ku, Mujtaba Abdulrahman. Khadija Bashir da Bai nake cewa ku biyo mu a wani sabon littafin.